Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya san irin tarbiyyar da ya ba wa sahabbansa da kuma irin yadda musulunci ya kafu a cikin zukatansu. Kai da kanka ‘ya'yanka akwai irin tarbiyyar da in ka ba su, ka san baka ji musu tsoron su iya canjawa su bar aƙidar da ka ɗora su a kanta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san aƙidar da ya ɗora sahabbai a kai, baya jin tsoron a ce za a wayi gari sun yi ridda, sun bar addinin musulunci, sun koma maguzanci, sun koma jahiliya. Baya ji musu wannan tsoron. Don duk musulmin da musulunci ya kafu a zuciyarsa to ya wuce haka, ya fi ƙarfin kuma a ce ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Sai dai mutumin da musuluncin bai shiga ransa ba, ya shiga musuluncin amma ya jahilci musuluncin, bai san komai game da musulunci ba. Kamar yadda ko a yanzu ana samu, da wuya ka ga mutum a gari wanda yake sauraron malamai, ko da shi ba wani ɗalibin ilimi ba ne, a ce wai a zo a juya mai hankali ya bar addinin musulunci. Wannan yana da wahalar gaske. Su kansu kuma masu da'awa na Kiristanci da na Yahudanci sun san haka. Sun san ba abu mai wahala kamar ka canja musulmi ya bar musulunci ya koma wani addinin daban. Ba abin da suke samun turjiya a kai kamar wannan. Su sun san haka. In kaga ka juya musulmi, dama musulmi ne kawai a suna, jahili ne wanda bai san komai game da addinin musulunci ba. Shi yasa ko a wani taro da suka yi suke cewa suna kashe makudan kuɗi, amma babu abu mai wahala kuma kamar a ce yau ga wani sun ja shi yayin ridda, ya bar addinin musulunci ya koma addininsu. Saboda haka ya kamata su daina kashe wannan kuɗin nasu, domin suna kashe kuɗin kuma yana tafiya a banza, ba tare da suna samun wa'anda suke juyar da su ba. To shine sai a wasu daga cikinsu suka ce, to dama ku a tunaninku ana kashe wa'annan kuɗin ne wai don a juya musulmin da ya fahimci musulunci ya yi ridda ya dawo cikinmu? Ai wannan ba zai yiwu ba. Amma mu alal aƙal kuɗinmu bai tafi a banza ba, ba mu yi wahalar wa banza ba idan muka jefa musu shakku game da addinin, shi ma wannan riba ce. Mu bar su su yi addinin, amma mu jirkita shi, mu shigan musu da hayaniya da ruɗani cikin addinin, mu samu waɗanda za mu ja su su bar asalin miƙaƙƙiyar hanya ta addinin su koma wani shirman banza. Suna da awar cewa addinin suke, amma kuma wani shirme suke. To mu in muka samu wannan, kuɗinmu bai tafi a banza ba. Mu sa musu son shagala da son ruɗu, to kaga a nan kuma ai suna cin riba. To shi yasa sun fito da hanyoyi kala daban-daban, wasa'il mukhtalifa, wanda za su juyar da hankulan mutane. Shi yasa zaka ga hatta ba wani abu da suke renawa, in dai za a yi amfani da shi a shagaltar da mu ko a juyar da mu. Za akwai abubuwa da yawa na da'awa da sunan musulunci, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa tasu ne, su ne suka zo suka kafa abin a ƙarƙashin ƙasa, su suke ɗaukar nauyinsa saboda a illata musulunci. Kuma gashi abin a zahiri an fito da shi da sunan musulunci, amma kai kana gani ka san yaƙar musulunci ake, ka san wannan makirci ne na waɗanda ba musulmi ba, su suka haɗa wannan abu. To wannan kuma yanzu a yau ya yawaita. Shafuffuka yanzu da ake da su na intanet, da sunan shafuffuka ne na musulunci, amma wallahi ba musulmi ne suka buɗe su ba. Wasu ne waɗanda ba musulmi ba suke kawai don su jeho ruɗu a cikin addinin musulunci. Akwai tashoshi na talabijin waɗanda aka kafa su 24 hours suna cikin program, kuma da sunan tashoshi ne na musulunci, amma yaƙi ake da musulunci, yaƙi ake da musulunci, a juya surar musulunci. Irin wa'annan suna nan tashoshin su an ma gano su, wasu kuma ba a ma gano su ba. Ana dai ganin su suna harkokinsu, amma ba a san su wane ne suka kafa su, su wane ne suke ɗaukar nauyinsu ba. Akwai waɗanda ba a fito an dangana su da addini ba, An nuna kawai tashoshi ne haka na rayuwa, amma waɗanda suka kafa su, su sun san manufar da ta sa suka kafa su, irin su Arewa ɗin nan. An nuna kawai tashoshi ne haka kawai da suka shafi rayuwa, za a ringa wayar da kan mutane akan abubuwan da suka shafi rayuwa, su ba wani abu ne da yake da alaƙa da addini ba. To amma kuma ana illata addinin ta hanyar su. Amma za ka same su wato irin silent killers ɗin nan ne. Za ka same su very smart, ba za wato he mai tunani ne sosai ne. Yanzu ko wannan shagalar da suka saka a zukatan mutane ma kaɗai ai ta isa. Da yadda suka tallata hip hop ɗin nan, suka lalata tunanin samarin musulmi, yadda suka nuna wannan wata harka ce ta zamani, ta wayewa, wanda ya kamata samari su tsunduma a cikinta. Irin rawar ganin da wannan suka taka a yankin mu ɗin nan na Afirka ta Yamma wajen saka wannan san shagalar a zukatan samari, ai Allah kaɗai san ɓarnar da suka yi. To kun ga idan kuka duba ire-iren wa'annan suna nan, kuma za ku ga wannan in talafa, to za ka ga wasu kuma suna tasowa. In wannan talafa, za ga wa'annan wasu kuma suna tasowa. Sannan za ka ga irin yanayin ɗawainiyar da ake musu, ta hidimta musu da ake kai, ka san tunda an yadda wa'anda suka kafa ta ba musulmi ba, Turawa ne na America. Ai ka san dai ba za su zo kawai su kashe wannan kuɗin haka kawai ba wata manufa ba. A dole akwai abin da suke so su cin masa. Hatta yanzu ƙungiyoyin nan da ake ruruwar shiga cikin su na su Red Cross ɗin nan, wa'annan da sunan NGOs da suka shigo yanzu, wani bagidajen kawai sai ya ɗauka kawai shikenan su shashashu ne, su dinga ebo miliyoyin daloli kawai suna zuwa Afirka suna kashe muku. Su ba su da hankali ne? Kuɗi wasa ne? Ai dole suna da manufofinsu. Yanzu kamar Red Cross da masu wannan ai ba magana. Kamar mutum ne fa ya zo ya ce maka abin nan Alhilalul Ahmar ba su da manufa, ai ba da hankali. Ba ita ce take mukabalantar Red Cross ba? Muna da Red Cross, sai musulmi kuma suka yi mai Alhilalul Ahmar, man take kalubalantar abin nan Red Cross. Yanzu Alhilalul Ahmar me yasa aka yi? Ai so an ga barnar da Red Cross take. Kai haka zaka ce to kai dai baka san mutum ɗaya da suka ja shi ya yarda ba. Kila zaka in ka samu wani wawan haka zai ci, ni ban san mutum ɗaya da suka juya shi ba, taimako ne kawai suke bayarwa, babu wani abu a cikin illa wannan. Suna da manufofi, kuma ka san da ba sa cin riba ai ba za su yi ta yi ba. Tun da kaga ayyukansu bai tsaya ba, kullum suna cikin, ai su sun san kuɗinsu ba a banza yake tafiya ba, dole suna cin riba. Su sun san ta yadda suke ci. Kamar yadda su ma Alhilalul Ahmar sun tsaya? Ba su tsaya ba. So dole suna cin riba, dole akwai manufa. Me yasa ake waɗannan kashe kuɗaɗen, ake wannan hidimar? Akwai abin da yasa. To suna nan da wasa'il kala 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 kala. Kar ka ɗauka wai ko ka zauna kana jiran wai su buƙatar su su cire mutum daga musulunci ne i dawo ya koma addini. Su ba wannan, suna da hanyoyi da yawa. Duk wanda ba musulmi ba, shi dama a ce kana kan turbar musulunci shine matsalarsa. Daga lokacin da ya dilmiya ka, ya dilmiyar da kai, kana nan kana cika bakin musuluncin, amma ya san ya kautar da kai daga asalin musulunci, kenan. Yanzu musulmi muna da yawa, amma ba yawan namu akwai matsaloli kuma a cikinsa. Galibi yawan namu na yuyuyu ne, yawa ne mara amfani, saboda waɗanda suka fahimci musuluncin ko suke masala, suke aiwatar da musuluncin da Allah ya rubuta a cikin Alkur'ani, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin hadisi, wallahi yan kaɗan ne. Galibin kawai dai sunan ne, sunan dai musulunci ne, amma ba su san menene haƙiƙanin musulunci ba.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.